Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Mira, kashi na 17, na marubuciya Khaleesat Haiydar. Bayan fitar sa Anisa da ‘yan uwanta, Mira ta ɗaga kai tana kallon Ammi cikin sanyin murya ta ce, "Ammi, ko in haɗa miki shayi?" Anti Mariya ta ce, "Eh, kawo mata." Miƙewa Mira ta yi, Ammi ta bi ta da kallo har ta fita daga falon. Hajiya Safiya na kallon Ammi ta ce, "Kin dai ga Mira, alhamdulillah ta samu lafiya, don haka ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki cire komai a ranki, don jikinki ya samu ya dawo daidai." Da damuwa Anti Mariya ta ce, "Ai shi ne, kawai ki manta da komai da ya faru, ki fuskanci zahiri. Na tabbata akwai dalilin faruwa haka a rayuwa." Anti Mariya na kaiwa nan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ami ta ɗauko babban duvet za ta kai ɗakin da aka sauke sa Hasina da waɗanda suka kawo ta, can ta kai musu duvet ɗin. Mira na kicin tana dafa ma Ammi shayi da ya ji kayan ƙamshi, ga madarar gwangwani da ta juye ciki yanda dai ta san Ammi ke son a yi mata. Ita kaɗai Ammi ta fi son ta yi mata irin shayin. Aikin take ba tare da ta san inda kanta yake ba, tunani ne iri-iri a zuciyarta. Zuwa yanzu kuma ji ta zuciyarta ya kasa yarda wai ba su Ammi ba ne suka haife ta. Ta kasa yarda da hakan. Ta ya ma za a ce ba Ammi ba ce ta haife ta bayan ita kanta ta san irin son da Ammi take mata, ko dai prank suke mata ne? Ji ta an buɗe ƙofar kicin ɗin ba tare da ta juya ba ta gane wanda ya shigo, don haka yake buɗe ƙofa a ko'ina. Daga baya kuma ta ji ƙamshin turarensa. Bayan 'yan sakanni ta ɗan juya ta gan shi ya ɗau filet yana zuba abinci. Ta kashe gas ɗin sannan ta ɗau tukunyar shayin ta fara tsiyaye shayin a cikin kofi. Ganin zai fita daga kicin ɗin ta juya ta kalle shi suka haɗa ido, sai kuma ta sunkuyar da kai ta ce, "Don Allah ina son yin amfani da wayarka." Ya ce yana ɗaki. Daga haka ya fita ya kulle ƙofar. Mira ta ɗan yi goge-gogen kicin ɗin sannan ta wanke hannu ta ɗau shayin Ammi ta fita. Zuwa yanzu babu kowa a gidan sai baƙin da suka zo daga nesa. Duk aka bi ta da kallo har ta haura sama. Hakan ya sa sai take jin ta wani iri. Yanzu kallon ba 'yar gida ba kenan ake mata. Tana shiga falon Ammi ta durƙusa gabanta ta ajiye mata shayin tana kallon ta, ta zauna a gefenta. Cikin sanyin murya Ammi ta ce, "Na gode." Mahir ne ya shigo falon ya zauna a kujera yana kallon ƙawar anti. Ƙawar Ammi ya gaishe ta, ta amsa da fara'a ta ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Ya ɗan yi murmushi ya kalli Ammi ya ce, "Ammi, ya jikin naki?" Ta ɗau shayin da Mira ta ajiye mata ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ya ƙara miki lafiya." Ta ce, "Amin." Yana kallon shayin gabanta ya ce, "Wannan kamar shayin Mimi." Ƙawar Ammi ta yi dariya ta ce, "Ai kabdi, yanzu nan ta je ta sa aka yi a kicin, ni ma kamar in ce a san min." Mira ta kalle ta tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Akwai saura, bari in ɗebo miki." Hajiya Safiya ta ce, "A zan je da kaina in ɗebo, ke da ba lafiya gare ki sosai ba." Mira ta sunkuyar da kanta tana wasa da daddumar da Ammi ke zaune a kai. Mahir dai sai kallon ta yake, bayan 'yan sakanni ya ce, "Kin ci abincin, Mimi?" Ta daga kai ta ce, "Na ci." Ya ce, "Okay, ina jiran ki a ɗakin Usman." Yana faɗin haka ya miƙe, ta bi shi da kallo. Hasina da ke zaune a kan gado da ƙawarta Zaliya da ke mata magana ƙasa-ƙasa, ta fusata cikin ɗaga murya ta ce, "To wai ke sai ma kin ɓata bakinki, sai ka ce baki san ni ba Zaliha." Ƙanwar mamarta Hajiya Farida da ke zaune a ƙasa inda aka shimfiɗa musu da sauran 'yan uwan nata, ga abinci iri-iri da aka dire musu. Sai ta kalli Hasina rai a ɓace ta ce, "Wai ke wace irin mahaukaciya ce mara kamun kai, kina ɗaga murya a gidan surukai? Sannan ba na ce ki ɗau mayafin nan ki rufe jikinki ba, tunda dai ba daina shigowa suka yi ba. Wato sai kin gama gwada ma kowa ke fitsararriya ce ko?" Hasina ta haɗe rai ta ce, "Ai ni gaskiya anti ba zai halaka zafi ba zai halaka ni ba gaskiya. Ai ba nan ya kamata a jirge mu ba, kamar wata mara galihu." Anti Mama ta kwaɓe baki ta ce, "To ni ma dai shi na gani, na zata in kin gaida surukar taki da kakarsa gidanki za a kai ki. Amma sai na ga an kawo mu ɗaki, an yi shimfiɗa an dire abinci, wato ga mayunwata ko? A ina ma aka taɓa haka? A ni ban taɓa ganin haka ba tunda uwata ta haife ni. Aure duk ba wani armashi kamar auren dole."
Ni wallahi sai nake ganin kamar ma ba wani son ta yaron yake ba, ita ce dai kawai take haukanta a kan shi. Ato, tun da gashi ya fi ba matsalar gidansu muhimmanci a kanta. Anti Farida ta yi ta taɓe baki ta ce, ba ta ce ta ji ta gani ba, mu kuwa me namu? Kina jin abin da tsibammiyar tsohuwar can fa ta gama faɗa a kunnenmu. Ai me ya fi wannan wulaƙanci? Ga Salmanu bawan Allah da ya nace mata ƙememe yarinyar nan take, wai bai yi boko ba, sannan ba shi da kyau, ba shi da qualities ɗin da take so. To wa ke ta wani quality kyan banza? Yanzu in dai mutum na da naira, me kuma wani kyau? Duk shekara fa Salmanu sai ya ji yaji har ma ya biya wa wasu. Ga shi ba wai za ta zauna da kishiyar ba ne, tun da har ya nuna mata ginin da yake mata a can zai ajiye ta kaɗai, kuma gidajensa sun fi biyar a garin Kano. Ko rantsuwa ne ba zan fi kafara ba, ya fi wannan da ta maƙale ma arziki. Shi wannan ina ga ubansa ne kaɗai yake da arzikin, duka-duka nawa ne albashin likita. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ya sa suka yi shiru, Mama Ladi ta shigo tana rafka uban sallama. Hasina ta fara kiciniyar yafa gyalenta ta rufe fuska da sauri. Mama Ladi na washe haƙora ta dafe gwiwa ta ce, "Sannun ku da hutawa fa. In ce dai ko baka buƙatar komai, abincin ma idan bai ishe ku ba sai a kwaso muku sauran, dama don ku aka girka. Ko katifa za a ƙaro muku ku baje a nan ƙasa." Hasina sai hararta take ta cikin mayafi don har ta ji ta yi mugun tsanarta. Anti Mama kuwa ƙirƙirar murmushi ta ce, "Ai hakan ma ya isa baba, mun gode sosai." Mama Ladi ta ce, "To bari a buɗe muku tagogi yanda iska zai shigo muku a wadace ba algus." Tana faɗin haka ta tafi ta buɗe windo ɗin har da net ɗin ma jiki duka ta buɗe. Sai ga su tsirara suna hango waje, duk suka dinga binta da kallo har ta gama ta fice daga ɗakin. Anty Fauziya ta riƙe haɓa ta ce, "Anya tsohuwar nan kuwa tana da lafiya? Wannan ai sai sauro ya kashe mu kafin gari ya waye. Ji wani shegen buɗe windo fa da ta yi, kamar an sa ta. Ga AC a kunne, me na buɗe mana windo?" Anty Mama ta ja tsaki ta miƙe ta fita daga falon. Ta miƙe ta tafi ta kullo windo ɗin tana cewa, "Wallahi in dai na ga babu alamar kai ta gidanta gobe da safe, to tafiya ta zan yi, to ba da ni za a zauna a gidan nan har yamma ba, kamar wata mara abin yi." A hankali Mama Ladi ta buɗe ƙofar ɗakin Hajja da take ciki tana leƙawa. Don tun ɗazu da suka yi baran-baran ta fita ba ta sake komawa ɗakin ba sai yanzu. Ganin ya ji Hajja ta yi tagumi ya sa ta ƙarasa ciki da sauri ta ce, "Lafiya yaya da wannan uban tagumin? Na ga jikin Amin da ai da sauƙi, daga can ma nake yanzu, har sai da muka ɗan yi hira da ita. Da ke Miran na jikinta in gaya miki, kamar ba ita ce ke kwance tun safe rai a hannun Allah ba. Anya akwai shegen da zai iya raba Ammi da Miran nan kuwa? Na ga wani azababben soyayya take mata. Ba dan yarinya ba ce Miran, ai da sai in ce asiri ta yi ma Ammi." Hajja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ladi, ba na ce miki haka kawai su Nura ba za su ƙi zuwan ɗaurin auren Mahir ba?" Mama Ladi ta ce, "Wane ne kuma Nura?" Hajja ta ce, "Ƙanin mahaifin Badiya mana, wanda take wajensa a Bichi." Ladi ta ce, "Aihiyo, wannan guntun mai hancin wargajiji? Shi dai da na sani ko?" Hajja ta ce, "Ashe wai Badiya zuwa ta ce ma dangin mahaifin nata wai an ɗaga bikin gaba ɗaya sai zuwa bayan ƙaramar sallah?" Mama Ladi ta saki salati tana dafa hannu ta ce, "Amma yarinyar nan an yi tantiriyar 'yar iska." Hajja ta ce, "Haba Ladi, ki daina zaginta don Allah. Shirya za mu yi ta nema mata kawai." To na kasa haƙuri, yanzu ma na sa aka kira min lambarsa in ji dalilin rashin zuwansa ɗaurin auren. Sai yake sanar min gashi ga abin da Badiya ta ce musu ai. Na yi salati hankali na ya tashi ainun, ban ɓoye masa ba, na labarta masa duk abin da ke faruwa da abin da ake zargin yarinyar nan ta je ta aikata mana. Yanzu gobe ya ce min da safe zai ɗauko Badiyar su zo nan har da Garba yayansa. Mama Ladi ta saki baki da ƙarfi ta ce, "Wani zargi? Abin da kowa ya tabbata ya kuma shaida ita ce ta aikata wannan abin da ake zargi. Wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Badiya ce ta aikata wannan zunubin, kuma gwara su ta so ƙeyarta a yi ta ta ƙare." A fusace Adda ta ce, "Gaskiya Ladi, idan ba za ki dinga yayyafa ma lamarin ruwan sanyi ba, to ki dinga jin bakin ki ki shiru.
Ke duk wani fitina kin san yadda za ki tada shi a rayuwar nan. Mama Ladi ta kwaɓe baki ta nemi waje ta zauna. Hajja ta ce, sannan ni tsakanina da Allah fargabar zuwa da ita nake. Kowa dai ya san yadda Usman da Mahir suka kullace ta, abin ba kyau. Kuma kin san Usman dama tun asali ya tsane ta. Kaza a zo da ita ya illata 'yar mutane, mu zo mu shiga uku. Mama Ladi ta miƙe tsaye da sauri ta ce, kin ganki ko? To me yake nufi a taƙaice? A ƙyale ta zuba mata ido kada a hukunta ta kenan, ta ci bilis? Hajja ta ce, to hukuncin me kuma? Abin da aikin gama ya riga ya gama. Kawai a dai ja mata kunne yanda ya kamata a gargaɗe ta, a yi mata jan ido. Yarinyar nan fa marainiya ce, ba uwa ba uba. Mama Ladi ta ce, ko daga ƙasa aka tono ta ƙarewar rashin uwa da uba, sai an mata hukunci daidai da abin da ta aikata don uwarta. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi, Anti Mariya ta shigo tana kallon Hajja ta ce, gani Hajja. Hajja ta kasa da murya ta ce, Amina iya lallaɓewa ta zo nan yanzu kuwa? Na ga tana da baƙi kuma magana nake son yi muku. Anti Mariya ta ce, to, bari in je in gaya mata za ta iya zuwa ai. Hajja ta ce, sannan har Mahir da Usman ma su zo. Anti Mariya ta ce, in ce dai ko lafiya Hajja? Hajja ta ce lafiya lau, duk dai ku zo. Anti Mariya ta ce to bari mu musu magana. Daga haka ta juya ta nufi ƙofa. Hajja ta juya inda Mama Ladi ke tsaye ta ce, ai kin ga gwara haka dai ko? Wayan ta ga wajen. Mama Ladi na kallon Mahir da Usman ta ce, don haka kashe wutar ɗakin kawai za ku yi, kamar kun kwanta, kada wanda ya fita. Wallahi inda hali ma ina fita ku sa mukulli. Ni wallahi na fara zargin, anya ba Hajja ba ce ta tura ta ta aikata tsiyar nan kuwa? A gaskiya na fara tsoron Hajja, kuma haka. Dama tun asali an san na fito na fita tsoron Allah ba kaɗan ba tun muna yara. Usman da Mahir dai kallonta kawai suke. Mahir ya ce, gwara da kika zo kika sanar min, babu inda zan je. Mama Ladi ta ce ato dai, dama shi Usman ta ce azzalumi ne, tun Badiya na jaririya yake cutar ta. Ƙiris ya rage wata rana ya kashe ta, aka kama shi. Badiyar da tsakaninsu bai fi wata 7 ko 6 ba, to ina ruwansa da ita kuma? Usman ya ci gaba da danna wayarsa bai ce komai ba. Mama Ladi ta ce, dama shi ne na ce bari in lallaɓo in gaya muku, ku yi ta kanku. Babu gaskiya ko kaɗan a lamarin Hajja. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin, tana fita Usman ya miƙe ya sa ma ɗakin ki. Ai kuwa haka Anti Mariya ta zo ta gaji da buga ƙofar, babu wanda ya buɗe mata, cikin shi da Mahir ɗin. Mama Ladi na komawa ɗakin Hajja ta ce ina kika je Ladi? Mama Ladi na kallon Ammi da ke zaune a ƙasa ta sunkuyar da kanta ta ce, ta ce majina na tafi na yi a tsakar gida, daga nan na leƙa maƙota, ina ta musu bangajiya, kin san haka ake yi. Hajja ta maida dubanta kan Anti Mariya da Ammi, jin sun yi shiru bayan ta gama musu jawabinta. Can Anti Mariya ta ce haba Hajja, yanzu kina nufin shi kenan a zuba ma Badiya ido ta yi ta abubuwan ta ba za a ɗau mataki a kanta ba? Mama Ladi ta kwaɓa baki ta tafi gefen gado ta zauna. Ammi kan hawaye ne ke sauka a idonta, duk da kanta a sunkuye yake. Hajja ta fashe da kuka ta ce, to ya kuke so mu yi ne? Badiyan nan fa ba bare ba ce, jinin mu ce, babu yanda muka iya da ita. Ai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Addu'a kawai za mu dinga yi mata, Allah ya shirya mana ita. Mama Ladi ta ce, amma dai anya Hajja ba ke kika aika Badiya ta yi mugun abin nan da ta yi ba, yanda na ga kina ta kakkare zancen nan, kamar kina tsoron a tona miki asiri ke ma. Hajja ta kalle ta sai ta rushe da sabon kuka ta ce, Allah ya isa tsakanina da ke Ladi, kuma asuban fari na yi, ki ɗau akwatin ki ki koma inda kika fito, ba na buƙatar ki a nan kuma. Har abada kar ki sake dawowa inda nake. Mama Ladi ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce, jama'a sai su ce ba sa son gaskiya ƙiri-ƙiri, kuma ki ta cewa in koma Ƙaraye, in koma Ƙaraye. To dangin uwa gare ni a can ko na uba? Daga dai aure ya kai ni can miji ya mutu, ya bar ni yau shekara 12. To ina ruwana kuma da wani Ƙaraye? Badiya ce dai sai an mata hukuncin da ya kamata, don ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, ba za ta iya kashe mutum. Ke kuma da yake ɗaure mata ƙugu, idan ba a yi hankali ba sai ta iya zama ajalinki. Ni tsoronta ma nake wallahi yanzu. Duk wanda zai iya lalata aure babu abin da ba zai iya aikata ba a duniya. Kuma Mamuda ne kaɗai ya isa ya kore ni a gidan nan. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin.
Hajja dai kuka kawai take cike da ƙarfin hali. Ammi ta ce, "Shi kenan, insha Allah maganar nan ta wuce, babu mai tada ta. Har su Mahir ɗin ma zan musu magana. Sannan kamar yadda kika buƙata, na miki alƙawari, Mahmud ma ba zai ji wannan maganar ba, insha Allah. Allah Ubangiji ya shirya mana ita." Hajja na share hawayenta ta ce, "Amin ya Allah, Allah miki albarka Hajara." Anti Mariya kasa cewa komai ta yi, tsabar bakin ciki da takaici, can ta miƙe ta fice daga ɗakin. Hajja ta kalli Ammi ta ce, "Tashi ki koma ɗakin ki, Allah ya miki albarka, Allah ya baki lafiya ingantacciya." Ammi ta ce amin, sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Downstairs ta sauka don tana neman wajen da za ta yi kukan nan ko za ta ji sanyi a ranta. Ta shiga ɗakin baƙi da ke falo ta tadda Anti Mariya ta yi tagumi. Ammi ta zauna ɗakin ta fashe da kuka, tana girgiza kai ta ce, "Shekara kusan 22 kenan ake a haka. Sau da yawa ina yin abin da nake don kada Hajja ta ga kamar ina fifita Mira da ban haife ta ba, da ban haifa ba kan Badiya da take jinjina min. Dan Hajja mahaifiya ce, na san ta ciki da bai, sai ku ga kamar ina goyon bayan Badiya a koda yaushe, amma ba a nan ba. Duk don a zauna lafiya nake haka, tun da gani za a yi, na fifita Mira a kan ‘'yar ƙanwata. Uwa ɗaya uba ɗaya kuma. Yanzu kin ga yadda ta bi ta ƙarƙare ta rufe wannan maganar ko?" Anti Mariya da zuciyarta ke tafarfasa ta ce, "Kuma wallahi kada ki ce su Mahir komai. Allah ya kawo Badiyar gobe da safe su fara bal da ita tun daga bakin gate." Ami ta ce, "Ki rufa min asiri Mariya, tunda ta ce in ja musu kunne, gwara in ja musu babu ruwansu, duk su zuba ido kawai. Allah shi ya san daidai." Wajen ƙarfe 9:30 Mahir ya buɗe ƙofar falon, Ami ya same ta zaune. Hajiya Safiya ga filet ɗin abinci a gabanta. Yanzu kam gaba ɗaya jikinta ya yi kyau sosai tun daga shi har tana cin abinci. Ya zauna kusa saman kujera ya ce, "Ammi, ya jikin?" Amina kallonsa ta ce, "Alhamdulillah." Shiru ya yana son tambayar Mira amma ya kasa. Can da ya miƙe daga ƙarshe ya fita. A stairs ya haɗu da Anti Mariya tana haurowa sama ya ce, "Anti, ina Mimi?" Anti Mariya ta ce tana ɗakin Ami. Ya ce okay. Anti Mariya ta ce, "Wai ka ci abinci ma kuwa dakta?" Ya ce zan ci. Daga nan ya koma falon Ami. Bedroom ɗinta ya nufa tare da ya buɗe ƙofar ya shiga. Kwance ya same ta a kan gado idonta a lumshe har ta fara bacci. Ya ƙarasa kusa da gadon ya zauna gefenta yana kallon ta. Hannu ya kai goshinta ya ji har zafi ya yi zafi sosai. Ta buɗe ido da sauri suka haɗa ido sai kuma ta miƙe zaune ta matsa daga gefen gado ba tare da ta bari sun ƙara haɗa ido ba ya ce, "Kin ci abinci?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Allurarki da magungunan ki fa?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, maganin kawai zan sha." Ya ce, "Ai maganin guda ɗaya ne kuma allura ya kamata a miki." Miƙewa ya fita daga ɗakin. Ba ɗau lokaci ba ya dawo da ledar da ke ɗauke da allura da magani. Tana kallon sa ganin ya fara haɗa allurar. Ta tattaro ƙwarin gwiwa ta ce, "Zan yi allurar da kaina." Ya kalle ta da mamaki bata sake bari sun haɗa ido ba. Bayan 'yan sakanni ta sake cewa, "Kawai idan ka gama haɗa ka bani." Still shi dai bai ce mata komai ba tun daga sannan duk da sanda ya zama likita har zuwa yanzu shi yake mata allura idan ba ta da lafiya. Yawanci duk ƙarshen wata sai ya yi mata allura. Ya ajiye sirinjin bayan ya rufe sannan ya juya ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo. Ita kanta jikinta ya yi sanyi. Yana fitowa falo ya kalli Hajiya Safiya da yake nurse ya ce, "Mama, ana jira na a waje. Ga allurar da za a yi mata can na sa a sirinji." Daga haka ya fice daga falon, Ammi ta bi shi da kallo. Hajiya Safiya ta miƙe ta shiga ɗakin bayan ta gama yi ma Mira allurar ta fito sai a sannan Mira ta lura da wayarsa da ya ajiye a bedside drawer. Ta ɗauka ta yi searching lambar Dr. Musharraf sannan ta yi dialing. A kashe ta ji wayar. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi ta ajiye wayar ta koma a hankali ta kwanta da tunani iri-iri a ranta. Hankali ta kwanta da tunani iri-iri a ranta. Washe gari ƙarfe 9:30 Anti Mariya ta shigo falon baƙi da sallama duk aka amsa mata. Kallo ɗaya ta yi Badiya da ke zaune a ƙasa ta sunkuyar da kai kamar algunguma ga hijab har ƙasa a jikinta.
Anti Mariya ta nemi waje a falon ta zauna, ta gaida 'yan uwan mahaifin Badiya da ƙanwarsa Hajiya Murja da ke zaune a falon. Ko minti 20 ba da zuwansu gidan ba, dama Anti Mariya sai da ta tsaya ta gama sallamar su Hasina da 'yan uwanta da breakfast, sannan ta shigo falon bakin shi ma. Ta shigo falon bakin shi ma don kada Hajja ta ce bata je ba ne, banda haka da ko ƙiyarta ba za su gani ba. Hajja na zaune ƙasan kafet ta yi tagumi, Ammi ma na falon a zaune, sai Mahir da zuciyarsa ke ta farfasa. Shi kan Usman dama kin zuwa yayi. Mama Ladi kuma Hajja ta ce in ta shigo ba ta yafe mata ba. Alhaji Nura ya daka ma Badiya tsawa rai a ɓace ya ce, ba za ki buɗe baki ki magana ba, kina ɓata mana lokaci. Ta fashe da kuka mai ƙarfi tana bubbuga kafa ta ce, wallahi kawu na ce muku ban san komai kan zancen nan ba. Ka ji har na rantse, ni babu wanda na bi na kai ma wani takarda, a ina na san su, balle in kai takarda. Kuka take sosai tana rantse-rantse, bata san zancen ko wani kai takarda ba. Alhaji Garba ya ce, to a ina kika samu labarin an ɗaura aure har kika gaya mana? Cikin kuka ta ce, matar yaya Mahir ƙawata ce, ita ta kira ni ta ce min an ɗaga aurensu, ni kuma sannan ina biki. Ƙila kawai dai ba ta son in zo bikinta ne. Zuciya ɗaya na yarda da abin da ta ce min, ni kuma na gaya muku, amma ni ban san komai da takarda ba, to ma a ina na san gidajensu? In kuma ana ganin ƙarya nake, a kai ni gidajen nasu da suka ce an kai musu, sai su faɗi ko ni ce na kai. Kawai dan an gani marainiya ce, bani da kowa sai Allah. Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka har da kika kai a kafet tana shashsheka kamar ranta zai fita. Anti Mariya tsabar mamaki ta kasa rufe baki tana kallon Badiya. Mahir ji yayi kamar ya tashi ya tattaka ta a wajen ya rufe ta da duka. Ammi kuwa dama bata ɗago kanta ba. Hajja na matsar kwalla ta ce, ni dama ina tunanin ta yadda za a ce Badiya ta san gidajen mutanen nan da suka ce an kai masu takarda. Badiyar da kowa ya san babu inda take zuwa daga gidana sai bici sai gidan ƙawarta, wato matan Mahir da aka ɗaura aure jiya. Don ko gidan nan wallahi sai da na yi da gaske take zuwa gidana kenan. Amma to an bi an ce ita ce ta dinga kai ma jama'a takarda. Kowa dai ya yi shiru a falon. Mahir ya yi da na sanin zaman da ake yi da shi. Ya yi fatan da ma bai shigo ba, kuma bai da bai son ɗaga hankalin Ammi, babu abin da zai sa ya yi shiru a wajen. Anti Mariya ta yi saurin miƙewa ta ce, la na fa ɗaura a kicin ina zuwa. Daga haka ta samu ta fice daga falon don kar takaici ya kashe ta. Bata san yadda aka ƙarke ba, daga ƙarshe sai ga Badiya ta shigo min falon Hajja. Hajja na biye da ita a baya, tana gaya mata ɗakin da su Hasina suke. Badiya sai wani haɗe rai take tana kumbure-kumbure, kuma ko gaida Anti Mariya ba ta yi ba, ta haura sama. Sai sannan ta sauke wani bayyanannen ajiyar zuciya, tana murmushi, ta nufi ɗakin da su Hasina suke, tana buɗe ƙofa ta saki buɗa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wannan labari.